Malamai ne, ba wai dan su kaɗai ba ne suka yi kowa. Kila ma na ya samu waɗanda suka fi su, amma ba a faɗi sunansu ba. Ba na ƙasu ba ne akan wanda ba a faɗi sunansu ba jama'a, ba na ƙasu ba ne. Amma da idan tashi bayani, ƙara ɗan kawo bayanin ɗaya biyu dan a san akwai su. Irin su Ibn Taymiyya suna nan a yanzu raye in Allah ya yarda. Irin su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, irin su Dr. Abubakar Birnin Kudu. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa game da abin da ya shahi a tattaunawa akan abin da ya shahi alfarqu bayna awliya illahi wa awliya shaitan. Akwai a cikin suratu al-Baqara, akwai cikin surori da yawa, kuma lalle za mu bi su ɗaya bayan ɗaya saboda cika fa'ida. Wannan ayoyi da suke gaba mu su ne waɗanda muka karanta a yanzu. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Allah ma sai ya karanta muna su, ba za mu fasara ba sai mu wuce, domin da ba su muke fasarawa. Na'am.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ala.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشر في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم.
Wayannan ayoyi su ne muka ta fassarawa yau kwana 5. Za mu ci ga wata ayar wadda za ta zama shahid akan wannan ishu, wato a cikin suratul Baqara aya ta 257. Allahu waliyyu da amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Na'am.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Haka.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah tabaraka ta'ala yake cewa Allahu waliyul ladzina amanu. Allah shine masoyi majibincin waɗanda suka yi imani. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri. Yana fidda su daga duhun kahirci, dufan kahirci, dufan bid'a, dufan maguzanci, dufan ƙauyanci, dufan zalunci ila nuri, zuwa hasken gaskiya. Walazina kafaru, kafarai kuwa, awliya'uhum tagutu, waliyansu su ne ɗagutota, wato majibantarsu ɗagutu ne. Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumati, suna fita da su daga haske na shirya zuwa ga dufai na bata. Ulaika ashabun nar, waɗanda su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, za su dawama a ciki har abada. Yanzu kai tsaye wannan aya ta nuna waliyai kala biyu ne. Akwai waliyan Allah waɗanda Allah yake fitar da su daga duhu zuwa haske. Akwai waliyan shaiɗan waɗanda su kuma waɗannan waliyan shaiɗan, shaiɗanun ne suke fitar da su daga haske zuwa duhu.
Nan da nan Allah bai bari ba sai da ya bayyane tsakanin maƙaryata da masu gaskiya, tsakanin shaidanu da me da mutanen kirki. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin aya ta gaba, a cikin ainihin a cikin suratul ma'ida ko Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara. Amma dai ina ganin wannan ba za ta fassaru ba gaskiya, amma dai dan karanta mu ji.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
To ina ga wannan aya, wannan ayoyi suna ɗan yawa, suna ɗan yawa, bari mu tsaya a nan. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya. Ya kun kuka imani kada ku riƙi Yahudawa da Nasara auliya a matsayin majibanta. Ba'aduhum awliya wa ba'd, sashen su majibantan sashe ne. Wa man yatawallahu minkum, duk wanda ya jibance su daga cikin ku, fa innahu minhum, yana tare da su. Inna Allaha la yahdi al-qawma zalimin, Allah bai shirya da mutane azzalumai. Ina ga bari mu tsaya a nan, idan Allah subhanahu ta'ala ya kai mu gobe sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna akan tattaunawa ne akan wato busharori na waliyan Allah. Yanzu kuma har bayanin mu ya shigo tantancewa tsakanin waliyan Allah da waliyan shaidan. Allah tabaraka ta'ala ya fahimtar da mu abin da yake daidai daidai ne, ya ba mu ikon aiki da shi, ya fahimtar da mu ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon nisantar ta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.